إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan bagiri, ɗaki na Allah mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunansa a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna. Yau Alhamis, wanda muka saba muna karanta wannan littafi, 27 ga watan Shawwal, da takwas ne? To abin da eh? Da takwas ne ko da tara? Da takwas ko? To wasu sun ce 28 ga watan Shawwal, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 16. Shi wanda ba a saɓani a cikinsa. Wallahi malam. Shi kowa ittifaqan, kowa ya san 16 ne yau. To yau 16 ga watan 4 shekara 2026 miladiya, inda muke karanta wannan littafi Nawaya, inda muka tsaya a shafi na 40 daidai, a nan ba ta 4 za mu tashi, inda ne muke bayani akan nawaya musa'adatun nas, niyyar da mutum ya kamata ya kulle lokacin da aka taimaka wa ɗan uwanka, makocinka ne, ɗan uwanka na jini, ka san shi ko baka san shi ba. To ga abubuwan da ya kamata mutum ya kulla a ransa lokacin da yake wannan aiki, don aikin alheri. Kuma manzon Allah sama na cewa innamal a'malu binniyat. Duk wani aiki da ka sani, in dai ibada ce za ka yi ba, ya tafiya da niyya. Idan niyyar nan ta yi kyawu, aikin ka Allah ya karɓa. In niyya ta watse, komai ya watse. Shi yasa yake da kyau mutum ya hatara da yin abu ba don Allah ba. Ya yi ƙoƙari ya yi duk abin da zai yi, ya nemi yadda Allah a cikinsa. Mun karanta can baya wancan sati cewa lokacin da mutum yake neman ya agaza wani, yana so ya taimaka al'umma don biyan bukatunsu, zai hararo da waɗannan lambobi daga 1 zuwa 7, ya sa a ƙoƙarinsa na ɗaya dai ya gane cewa ma'arufun wa khair, taimakon nan na jama'a da zai yi, shari'a ta yarda, aiki ne na alheri, aiki ne da shari'a ta yadda a yi, kuma alheri kake aikata. Ka sa a ranka ma yanzu kai alheri kake. Lokacin za ka taimaka wani, ka bashi kuɗi ne, a abinci ne, aiki za ka nema masa, za ka haɗa yin wani bawan Allah ne ya kasa zuwa wurin, kai za ka masa hanya, duk taimako ne wannan ba. Wani bai da kuɗin, amma kuma akwai wato alfarma da Allah ta'ala ya masa. Wanda mun ba da misalai da yawa a wancan sati. Na biyu, afdalul amali wa ahabbuha ila Allah. Shi wannan taimakon al'umma nan fa, agazawa al'umma, ƙoƙarin biya musu bukatunsu, mutum ya sa a ransa cewa yana daga cikin ayyuka mafiya girma a wurin Allah, mafiya soyuwa a wurin Allah, shine mutum ya shigar da farin ciki akan ɗan uwansa musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, kai hatta dabba ba za ka samu lada. Shi ma mun karanta shi wancan sati, inda muka tsaya nan ba ta uku, bazalu ni'matullahi alayya linnas. Mutum ya gane cewa fa lalle Allah ya masa ni'ima, shi ma zai mika wannan ni'ima kamar yadda Allah ya hore masa, shi ma zai ba da ya yi wa mutane. To yin hakan ko yana zama dalilin dawwamar ni'imar nan, ba za ta kuce maka ba, sai a daɗe ana cin moriyarta. Amma da kai ka riƙe kai kaɗai, ba za ka ba kowa ba, to sai Allah ya ƙwace ni'imarsa. Ni'imar nan ta ilimi ce, ba karanta da mutane. Ni'imar nan ta dukiya ce, ba ka agaza mutane dukiyarka. Ni'imar nan ta mulki ce, kana cutar bayan Allah da irin mulkin da Allah ya baka, sai Allah ya ƙwace mulkin nan. Ko menene Allah ya baka, ni'ima ce. To idan kai sakaci, baka sa ta inda ya dace ba, baka taimaka al'umma ba, sai Allah ta'ala kuma ya canja mata wuri. Shine abu na uku, mu gane haka. Kada mutum ya dinga alfahari, yana tinkaho, Allah ya bashi kaza, ya fi kowa unguwarsu, shine kaza, shine kaza, ko ba wanda yake amfana da shi, to wannan ni'ima ta kusa kuce mishi, zai neme ta ya rasa. Allah ka kare mu. To nan muka tsaya, yau za mu tashi a nan ba ta huɗu ko? Yace a shafi na 40, ka duba nan ba ta huɗu, ya ce min sana'il ma'ruf allati taqi su al khatima. Ya daga cikin ayyuka na alheri shine sana'i, abin da mutum zai aikata na alheri, ayyuka na alheri Allati taqi su al-khatima, wanda take kiyaye mutum daga mummunan mutuwa. Kun san akwai mutuwa mummuna wanda babu wani ɗan adam musulmi da yake santa. A ce ya zo mutuwa, ya yi mutuwa mummuna, wanda mu kawo misalan da duk wanda yake wanke gawa wasu na ganin irin wannan alamu, ko ba ce ka je kana gaya mutane ba, na je wankewa ne, na ga kaza, na ga kaza. Kai ma sai Allah ya tona maka asiri. Allah ya rufa mai asiri, ka rufa mishi. Kai da ka gani ba ce ka je ka faɗa ba. Shi yasa wurin wanke gawa kake ganin mutane ake cewa ma mutum in ya rasu ya gaya matarsa kafin ya rasu ta yi mai wanka. Shi ma in ya mutu mata ya ta yi mai wanka, ya fi dacewa. ‘Ya'yansa su mai wanka na kusa da shi ya fi dacewa. Dan irin wannan tonon sirri, wani in ya ga wani abu mummuna a gare ka sai ya je na gaya mutane. Yin ko wannan
Allah ba zai baka ba. Kai kaje kana cewa ka ga wani zai mutu yana zub da jini a hancinsa, zai mutu yana doke-doke, zai mutu yana ashariya, kaje kana gaya mutane. To kai ma Allah ba zai barka ba. Duk wanda ya tona asirin wani, shi ma Allah zai tona mishi. Wannan mamaci kenan, bai da mai rai kuma yayi kuskure, ba wanda ya sani da kai sai Allah, ba wanda ya sani, amma kaje kana gaya mutane. Wannan bai yi ba, kai mai nasiha ya gyara. Amma ka ce ka ga wani yana kaza yana kaza, wannan ba ƙaramin musiba ba ce. To wannan ita ce namba ta huɗu da za mu tashi a kai, cewa yana daga cikin ayyuka na ma'arufi na alheri. In mutum yana aikata ayyukan alheri, Allah ya karɓi ranka a kai, to ka yi kyakkyawan cikawa. Akwai wata magazin wajen shekara kusan ta kai 20 a ƙasar Riyadh, suke cewa suna faɗan wani abin mamaki da suka gani bayan an wanke wata baiwa Allah, wata mace ana mata wanka, ta mutu tana sujada ne, tana sallah kenan. Aka zo wankan ma a kiba ta a mata a sai ta dawo kuma kan sujada haka. An je kabarin ma a sujada aka kaba ta. Kaga ta rasu tana yi wa Allah sujada har ta koma zuwa ga Allah, aka binne ta a haka. To wannan akwai wanda Allah ke taimaka zai mutu yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wannan kyakkyawar cikawa ce. Akwai alamomi wajen guda 18 da ake ganewa cewa wannan bawan Allah ya yi kyakkyawar cikawa. Daga ciki akwai faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mutum zai rasu, kamar yadda musamman yake cewa man kana akiru kalami fi dunya la ilaha illallah dakhala janna. Duk wanda ya zo mutuwa ƙarshen maganar sa ya zama la ilaha illallah ne, ya shiga aljanna ya gama. Dan ya zo da filin madi, dakhala, ya shiga kawai. Abin zai hana kawai shigan shi aljanna mutuwa. Saboda haka ashe kenan ba karamar kalma bace ba. Mutum ya dage harshe ya ɗanyanta da ambaton Allah. Kada ka zo mutuwa kana ashariya, ka zo mutuwa kana maganganu na batsa. A'a, ana buƙatar mutum zai mutu yana kalmar shahada. Yana daga cikin abubuwan da yake alama ce kyakkyawa. Amma duk da haka ba za mu ce wani ɗan aljanna ba ne, muna mai fatan rahama Allah, zai samu rahama Allah. Amma ba a yankewa ko ga mutum ka ce ɗan wuta ne, ba a haka, dan ya aikata mummunan aiki. Wama zalika Allah bi aziz, Allah sa shi aljanna ya fi mishi, bawansa ne. Saboda duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa ne a duniya ba lafiya, shi yasa ake so a ajiye masu hankali a wurin mai mara lafiya, su da suke jinya. Da an ganin laifa akwai alamar mutumin nan tafiya zai yi, a riƙa faɗin kalmar shahada dan ya ji shi ma ya faɗa. In ya faɗa sai a ƙyale shi a daina surutu. Kada bayan ya faɗa kuma ya sai Allah miƙo min ruwa in sha, sai aka miƙo mai ya sha, sai a cika faɗa faɗa. Dan yanzu ƙarshen maganarsa miƙo min ruwa in sha ba la ilaha illallah ba ne. Shi manzon sama ya ce wanda ƙarshen maganarsa ma la ilaha illallah kafin ya bar duniya ita ce ƙarshen maganarsa, ya shiga aljanna ya gama. Cewa muke sakaci, jama'a suna tafiya haka nan. Ya kamata mu sa ido mu abin da muke iyawa. Allah ka tabbatar da mu akan digadigan mu. To wannan shine yake cewa to aikata alkhairi min sana'il ma'rufi, yana daga cikin ayyuka na alkhairi da mutum zai riƙa aikatawa har ya zama ƙarshen rayuwarsa, ya zo mutuwa ma yana wani aiki na ibada. Sallah yake, ya mutu yana azumi, a'a yana cikin sujada ne mutuwa ta zo masa. To abin da ake nufi kenan, ai alwiqaya yana daga cikin kariya daga mummunan mutuwa, shine anna a'mal alkhair wa minha masa'idatun nas. Ya zama mutum yana aikata alkhairi, Allah ya karɓi ransa. Daga cikin ayyukan alkhairi na akwai taimakawa mutane. Takunu sababan, kun ga taimakon jama'a, fi husnul khatima, yana zama sababan Dalili ne na kyakkyawan cikawa, mutum ya mutu mutuwa kyakkyawa. Saboda me? Yana taimaka al'umma, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, mabukata. Duk inda yaji ana buƙata zai taimaka da dukiyarsa, inda ake buƙata zai taimaka da iliminsa, inda ake buƙata zai taimaka da mulkinsa, inda ake buƙata taimako zai taimaka da dabararsa da wayensa. Jazakumullahu khair. Saboda haka shi ake ce taimaka al'umma. To duk wanda ya zama yana aikin alheri, ko mun kankanta saka da kare na, jazakumullahu khair, ko mun kankanta sa, wallahi ka mutu akan haka, to za ka yi mutuwa kyakkyawa. Kenan saɓanin haka, rashin taimakawa mutane yana jawo mummunan mutuwa. Allah ka tsare, musamman taimaka iyaye da 'yan uwa na kusa da maƙota. Allah ba mu ikon taimaka musu. To ya ce lallai aikata alkhairin nan shine min sana'il ma'ruf, lalle yana daga cikin ayyuka na alkhairi, daga cikin taimakawa mutane, takunu sababan fi husnul khatima, yana zama dalilin kyakkyawan mutuwa, mutum ya mutuwa da ake buƙata ake santa. Allah ka azurta mu da ita. Dalilin ma'anar shine faɗin Allah ta'ala a cikin Qur'ani mai girma ƙarƙashin lamba ta 4, Allah ta'ala yake cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Allah ta'ala yana tabbatar da digadigan wanda suka yi imani da Allah, suka yi aiki na gargaru da zance tabbatacce lokacin mutuwarsu, za suna kalmar shahada, suna kalami kyakkyawa. Annan aya take cewa yusabbitu, tasbit din a nan shine lokacin mutuwa, ba za su kangare ba su faɗi mummunan magana. Sai ga sababin imani da suke da Allah da aiki na ƙwarai, sai ga sun yi mutuwa kyakkyawa, an sa su a kabarinsu ma sun samu kyakkyawan shaida, jama'an za su koma suna faɗan alkhairi a kansu. Bayan jama'a sun za su tafi, shi mamaci yana jin ƙarar takalmin wanda suka rako shi ba, an zaunar da shi. In wanda za a mai tambaya ne kenan, in wanda ba za a mai tambaya ba, za a mai tambaya ba. Allah ya sa mu cikin su. Nan tambayar ma wallahi fitina ce ba ita kanta. Ana tambaye sai yana amsawa. A buɗe kabarin nan yana hangen aljannarsa, yana jin ƙanshin almiski na aljanna. Wanda ku saɓanin haka azaba ce, Allah ya tsare mu. Wannan dalili a Qur'ani kenan. Allah na tabbatar da wanda suka yi imani da zance tabbatacce lokacin mutuwa, amma mala'iku suna musu bishara. Dalili a cikin sunna kuwa ƙarƙashin namba ta 4 har yanzu muke, qala annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu bil khawatim. Lalle ayyuka fa ana lura ne da ƙarshen su, ƙarshen al'amarin, ba hawan ba saukan, ya mutum ya ƙare. Kaka zo kana alfahari, ai kai mai yawan azumin nafila ne, kai mai karatun Qur'ani da kana yi mutane alfahari, ai cikin dare na yi kaza na yi kaza. A'a, roki Allah ne ya amsa maka, don ba karɓa mutum yayi asara. Innamal a'malu bil khawatim, aiki kadai ana duba ƙarshen ne, ƙarshen ya mutum ya ƙare. Zai yi wa mutum ba tun samartasarsa yana saurayi ya balaga shekara 18 har ya kai shekara 70 ko 80 yana aikata alkhairi, a ta 86 ne kuma sai ya koma mutumin banza, ya mutu mutuwa mummuna, wani ma ya ridde ba addinin musulunci. Abin da ba ƙaramin asara ba shi. Shi yasa aka ce ana lura ne, shi ayyuka ana duba ƙarshe ne. Shi yasa kaga mutum yana raye baka mai hukunci, wallahi zai iya zuwa ya canja. Da mutumin kirki ne kuma mutumin banza, da mutumin banza ne kuma mutumin kirki. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne mai wuya a wurin Allah ba. Shi yasa mutum ya kankan da kansa, kan ne ga alfahari. Wani Imam Bukhari ta wannan hadisi, manzon Allah sama ya sake cewa a cikin hadisi ne, sana'iul ma'rufi taqi masari'us su. Lalle aikata ayyuka na alkhairi yana kange mutum daga mummunan mutuwa. Wannan hadisi ya kai matsayin hasan. Abin da yake nufi a nan, ai anna fi'il alkhair, a nan ba ta huɗu muke yanzu, cewa aikata alkhairi shine min sana'il ma'ruf, yana daga cikin aikata aiki na alkhairi. Yahfazu al-insan, yana kare mutum min su'il nihaya, daga mummunan ƙarshe. In dai kana aiki na alheri, to Allah zai taimake ka yi mutuwa kyakkyawa. In kana aiki na sharri kuwa, to zai iya yiwuwa ba ka yi mummunan cikawa, wal iyazu billah, muna neman Allah ya tsare mu. To bari mu ji Ƙarƙashin dai ba ta huɗu da muke a yanzu, menene ma'anar kyakkyawan cikawa? Ya za mu gane wane ya yi mutuwa kyakkyawa? Ya za mu gane wane ko wance ta yi mummunan mutuwa? Allah ya tsare mu. Ya ce husnul khatima, in an ce kyakkyawan ƙarshe, an yamuta insan, shine mutum ya rasu, mutum ya koma zuwa ga Allah. An yamuta al-insan, an yamuta al-abd, bawa namiji ko mace ya mutu alal imani, ya mutu akan imani da Allah, bai canja imanin shi ba. Kun san yanzu babban matsalar shi ne, kamar yadda cikin malamin mu, Allah gafarta mishi, Sheikh Ahmad Muhammad Sunzugumbi, Allah gafarta mishi, shi wani karatu da yake cewa yanzu fa, yanzu wajen shekara 10 da rasuwa ba, ya ba mu shekara 10 na da ko to a lokacin da yake magana yana cewa yanzu al'umma so ake fa abin da ya rage na imani mu tafi da shi lahira, ba wai maganar ƙari ake ba. Shi ko imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa. Yaushe ke ƙaruwa? Yana ƙaruwa da yawan aiki na alheri, shi imani yana ƙaruwa, zuciya tana haske. Yaushe yake abin da raguwa? Idan mutum ya aikata zunubi, yana mummunan aiki, sai imani yana raguwa. Eh to mu yanzu a wancan lokacin shi ba shekara 10 da suka wuce, cewa yanzu abin da ya rage a zukatanmu ma mu samu ma mu raka mu tafi da shi, ba ma magana ƙari ba. In ba haka ba wallahi da sun ce imanin ka yanzu a siye shi, domin tambarin nasara yanzu ya yi yawa. Da akwai masu wuridi ma na la ilaha illa naira, ko ku sani ba, wanda su wuridin su kawai naira ce ubangijinsu. Dan wani ya iya ba da uwan shi da ta haife shi akan naira, wallahi ga su nan an yi ba ɗaya ba biyu ba, ya kai uwan shi wani yankin na ba an ba ya kuɗi ya dawo, uwar da ta haife shi yana wuridi akan naira, naira, naira. Wanda shine ya kai mai baro yanzu duk wanda bai da naira yanzu ana ganin ba mai mutunci ba ne, bai da kima cikin al'umma. To sai ga ba wahala an sayi imanin shi saboda bawan naira ne, wani bawan riga ne. Duk inda ya ga wani ya canza riga shi ma sai abin nan, ko da zai je ya aikata haram sai ya je ya nemo ta. Wani bawan mota ne, duk motar ta shigo ko miliyan nawa ne zai siye ta, ko da kuɗin sata ne, ko da kuɗin ƙwace ne, ko da kisan kai ne, ya zama bawa na wannan duk wani abin da ya sa a ran shi, mota ce ko riga ce ko naira ce. Allah ka tsare mu. To kyakkyawar cikawa shine mutum ya rasu akan imani wa da'a, da kuma da'a ga Allah. Ba kawai ya ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, a ko ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, ba zai zakka ba, ba zai kaza ba, zai kaza ba, kamar yadda wasu suke ɗauka cewa shine imani. Ba shine imani ba. To mutum ya imani da Allah, ya tabbata akan imanin nan, kada yi wani abu da zai lalata imanin shi. Riya tana da cewa wanda yake bata mutum imanin shi, yana aiki saboda jama'a su yaba mishi, wannan kuma sai wanda Allah ya tsari ba shi dan kuma shi mutum ya ce kai da ya yi mai wani alheri, bari in bari kada a ce na yarya, shi ma riya ne a musulunci. Kaga abu yana da wahala ba, cewa kada ma in yi a ce na yi riya, to ka yi riya, ka yi istighfari, ka nemi Allah ya gafarta maka. Ka bar mai riya saboda ka bari dan kada mutane su ce wai ka yi riya, shi yasa ka bari, kuma aikin alheri ne. To yanzu ka yi riya kuwa kana gudun da kuma ka fada cikin da. Allah ka tsare mu. Shi yasa imanin nan sai mu yi ƙoƙari mu yi da gaske, mu yi don Allah, kada mu yadda mu yi wani abu da mutane su yi ba mana, a ce ka iya kaza, ka yi kaza, a'a. Wa da'a kuma ka sa aikin da'a a gaba, ka yi biyayya ga Allah. To wannan shine husnul khatima da ake cewa kyakkyawan ƙarshe, mutum ya mutu da imaninsa. Ko sai idan mutum ya mutu ba da imani daidai ƙwayar zarra, ko ya shiga jahannama za a fito da shi. In dai akwai wani daidai ƙwayar zarra wanda mutum bai iya gani, sai an sa tabaran likita ake gano wannan ƙwayar zarra ɗin, kamar kiyashi irin mitsi-mitsin nan wanda ba a ganin su. To in akwai imani daidai ƙwayar zarran nan a zuciyar bawa, ba zai dawo a cikin wuta ba, za a fita shi bayan an mai sabis da jahannama. Allah ka raba mu da wannan sabis ɗin. To shine husnul khatima, mutum ya mutu akan imani da yi wa Allah da'a. Duk abin da aka ce kai kai, abin da aka ce ka bari ka bari. To me su'ul khatima, mummunan cikawa kuma ba? An ya mutu ala ma'asiyatin, shine mutum ya mutu akan sabon Allah.
Ana samun mutane da yawa, Allah tsari. Wallahi wani za a gaba yana Allah Allah a gama sallar isha'i ya tafi gidan karuwai. Wani kuma ya je din ya ce wa iyalinsa ya yi tafiya, ya mutu akan karuwa. Mata ala ma'asiya, ya mutu akan saban Allah, wanda giya a bakinsa zai mutu yana sha bayan Allah ya haramta. Wani a fashi zai mutu, yana aikata fashi, yana kashe bayan Allah, shi ma an kashe shi, ko ajali ya kama shi ya mutu akan wannan aikin da yake. Mummunan cikawa misali ita ce mutum ya mutu akan ma'asiya, saban Allah, aw kufrin, ko ya mutu akan kafirce ma Allah, aw gafla, ko ya mutu ya rafkana ya bar lahirarsa gaba ɗaya. Jazakumullahu khair. Ya mutu ya bar al'amarin lahira, bai tuna Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wasu ayyuka na ibada bai ma tuna su, yana sharholiyarsa, ya manta da ambaton Allah. Wannan abubuwa guda uku da su ne mutum yake mummunan cika, Allah ya raba mu da su. Na farko, mutum ya mutu akan sabon Allah. Kada ka ci ai ƙarami ne, a'a, kai hatara. Aw kufrin, ko yana magana kafirci, yana zagin Allah da manzansa, kafirci ne wannan. Ya ɗauki Qur'ani ya sanya a masai, kafirci ne wannan. Dan an samu wasu jihohi suna haka, Qur'ani izu 60 a nemi masai a jefa shi a ciki. Shi yasa Allah har yanzu Allah ta'ala yana ɗanɗana musu buɗe su. Ba yana faɗi jiha ba, suna nan jihohi ne. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah, wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Littafin Allah Alqur'ani izu 60, ko ayar Qur'ani ce ka jefa, ai ka kafirci ma Ubangiji ka. Balle Qur'ani izu 60 ka jefa shi a matsayi, ka tsammani Allah zai ƙyale ka? Tun a duniya za ka wulaƙanta, gobe kiyama kuma ga azaba mai raɗi. Saboda haka a tuba a gyara kafin a koma zuwa ga Allah. Allah mai karɓan tuba ne. Saboda haka su'ul khatima kenan, mutum ya mutu akan ma'asiya, saban Allah, ko kafirce ma Allah, ko rafkana, ya bar lahirarsa, shi kawai duniya irin baba. Allah ka tsare mu. To ƙarƙashin dai wannan lamba ta huɗu da hayar muke cewa yin aiki na alkhairi ka dawwama a kansa, ka mutu a kansa, yana sa mutum ya kyakkyawar mutuwa, amma saɓanin haka yana sa mutum ya mummunan cikawa. Ma hiya asbabu husnul khatima? Ƙarƙashin wannan lamba ta huɗu ne, wasu dalilai ne, wasu abubuwa ne suke jawo husnul khatima, mutum ya kyakkyawar cikawa? Ya kamata mu riƙe su, abubuwa ne guda bakwai. In Allah ya taimaki bawa, namiji ko mace, ya mutu akan waɗannan abubuwa guda uku, ana mai fatan ya yi mutuwa kyakkyawa. Amma dai ba za ka ce mai ɗan aljanna ba direct, kana mai fatan samun rahamar Allah. To, na ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda bakwai, al-ikhlasu lillah. Mutum zai aiki ya tsarkake wannan aikin yayi don Allah, kada ya nemi yabon wani, kada ya yi don a gan shi, kada ya yi don a ce kai wane ya iya, a yi ne na neman yadda Allah. Wannan shine al'amari mai wahala yanzu. Wani yana so ya fito ya magana a ce kai wane mai ilimi ne, wani yana so ya yi sadaka a ce kai wane mai yawan sadaka ne, kuma ya yi don haka, ya Allah zai biya shi? Yana riya. Allah ka raba mu da riya ya Allah. To da haka mu yawaita addu'a, Allah ya raba mu da wannan riya da ake magana, dan sai wanda Allah ya kuɓutar da shi. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Allah ta'ala ya umarce mu ne kaɗai kawai mu bauta masa, mu tsarkake shi wurin bauta, kada mu haɗa shi da kowa in za mu yi neman yadda Allah. Kuma la nakhafu lawmata la'im, kada mu yi tsoron zargin mai zargi. Kana alkhairi, Allah ya san alheri kake yi, kai ka san alheri ne ba sharri ba ne, amma saboda ya ce kai rabu da shi Allah, wadan a ce mai Ustaz, sai ka daina. Ka shiga shiga ta musulunci, wannan ka bai jan ƙasa a ce kai kana abu kamar za ka tsallake wuta saboda izgiri, sai ka ce kai to bari ka gyara ya dinga jan ƙasa. Kaga mutum ya yi asara. To wannan ayar Qur'an take nuna mana haka kenan, cewa mu yi aiki don neman yadda Allah, mu tsarkake cikin bauta. A hadisi kuma wasu ma ke cewa innamal a'malu binniyat, ayyuka ana musu hukunci da niyya ne. In niyyar nan kyakkyawa ce, an yi da neman yadda Allah, an kyauta da niyya, ba a yi don wani ba, Allah zai karɓa. In an yi don wani, sai Allah ya ƙyale ka da wanda kai don su su biya ka. Mu riƙe na farko ko yi don Allah. Sababi na biyu da yake jawo wa mutum ya yi mutuwa kyakkyawa, al-istiqama ala ta'a, tsayin daka akan yi wa Allah da'a, ba ja da baya. Matuƙar abin da kake gaskiya ne, ka ci gaba da yi. Kada yau ka yi, Ko kuma za ka yi ba sai bayan sati guda kuma ka dawo. Ana son istiqama. Wannan abun haramun ne, yana nan haram ila qiyamis sa'a. Hada halal, halal ila qiyamis sa'a. Hada mubah, mubah ila qiyamis sa'a. Ba wanda ya canza maka ba. In dai Allah ya ce wannan abun haramun ne, haramun, halal ne, halal ne. Ibada da kake, ka ci gaba da yi, ka zama kana da istiqama, tsayuwa akan al'amarin nan, ba ja da baya. Shi yasa Allah ta ke cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wannan suka ce ubangijinsu shine Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suka tsayi tsayin daka akan bauta mishi, ba su ja da baya ba. Bibi tarihin sahabbai ba su bi Bilal bin Rabah, Allah ya ƙara mai yadda, shine Minister of Information na manzon Allah sama, dan shi ke kira mai sallah, ina ko wani abu shi zai sanar. Bibi irin azabar da ya sha a garin Makka, kowa ya san ƙasar Makka. Ko yanzu ka je Makka da zaka tona ƙasan rairayin nan, ka ɗauki nama ɗanye ka sa shi a ciki, ba shi minti 30 zuwa ƙasa da haka, za ga naman kana sako shi, za ka ci abin ka ya gasu saboda bala'in zafi. Haka ake ɗora Bilal, a cire mai riga, a kawo duwatsu ana mai bulala. Shi ko ne yake cewa ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Ku duba istiqama, bai canja ba, ya ce Allah biyu ne ko uku ne, a'a, Allah ɗaya shi kaɗai ka canza bauta mai. Bai ba azabar da ake mai ba, amma bai canja ba. Wa ma baddalu tabdila. Haka sahabbai suke, da duk wanda ya biyo wato hanyar sahabbai. Haka masu mai bulala ciwo suke, suna zazzaɓi saboda gajiya da dukan Bilal. Bibi Khabbab bin Arat, shi ma a garin Makka haka ke mai azaba. Tukubar tsire da ake tsire ana sanya gaurashin wuta, haka ake ɗauko Khabbab bin Arat a kan gashi. Malaman tarihi suke cewa wannan man jikinsa shi ke kashe wutar dan bala'i, man jikinsa ke kashe wutar, amma bai ja da baya ba, yana Allah ɗaya ne, shi ya cancanta abota mishi. Amma kai koma ne ka ba taɓa yi ba, amma ka yi wa wancan hadisin walau keɗuwa, ka yi wa wannan ayan walau keɗuwa, ka yi wa Allah ƙarya da manzansa, ai kaza kaza kaza, alhali Allah bai ce ba ka ce. Allah ka tsare mu. Shine istiqama, tsayin daka. Na uku daga cikin abin da yake taimakawa mutum yake kyakkyawar cikawa, kasratu zikrillah, yawan ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Ga sunan da yawa. Harshen ka ya ɗanyanta da ambaton Allah, za ka yi kyakkyawan cikawa. Amma ina wani sai surutu kawai, ya zagi wancan, ya zagi wannan, ya zagi wancan, ya zagi wannan, ya aibata wannan, ya aibata wannan, ya yi girman wannan. Wannan bala'i ne mai girma. Harshe ya saba da ambaton Allah yana cikin abin da yake sa mutum ya kyakkyawan cikawa, zai mutuwa mutuwa mai ban sha'awa. Allah ka azurta mu da ita. Yawaita ambaton Allah ba iyaka, ka riƙa yi. Abu na huɗu da ke taimakawa mu ɗan adam ya kyakkyawan mutuwa, at-taubatu, mutum yayi tuba na gaskiya daga laifin da kake aikata. Kada ka ce sai yau, in an jima, sai gobe, sai jibi, kamar yadda ma'ahar yake cewa wala yaqulu hata yahdini Allah, kada ya ce sai Allah ya shirye ni, ai lokaci ne. Domin wannan yana cikin alamomi na tabewa a musulunci. Ka ƙi tuba da wuri har sai lokaci ya ƙure maka, kuma ka haɗa shan tuban nan, ka yi nadama, dama dai baka yi wannan aikin ba, ka yi kuka da kai sai Allah, kada ka sake koma kan wani zuma har abada, kuma ka bar wannan laifin a lokacin da kake aikata. Kai ka ce sai gobe, sai jibi. Kila cin hanci yake akan hanya, sai ya ji an ce haramun ne, da ya zo zai karɓa ko ya karɓa, ce kai ga kuɗin ka na fasa. Shi ne tuba na gaskiya, ba ka ce a to bari in karɓa bayan wata guda, ƙarshen wata na tuba. Wasu wasu haka suke ba. Wa ma adraka mutuwa ba ta kama ka yanzu ba. Kaga za ka zama kana da alama na alamomi na mutuwa akan ma'asiya, sabon Allah. Mu da cikawa ce ba sai yanda Allah ya yi da mutum wallahi. So da kai taka tsantsan, ka tuba a lokacin da ya kamata ka tuba, kada ka bari. Kuma lokuta guda biyu ne Allah bai karɓar tuba. Lokaci na farko, idan rana ta fito ta yamma, dama ta saba ta fita ta ina? Ta gabas. Sai wannan yinin ko a ga rana ta fito ta yamma, to la hawla wala quwwata illa billah, kiyama ta zo. Wallahi ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Akwai nassosi da yawa, Allah ba zai karɓi wannan tuban naka ba. Wani na biyu, idan rai ya zo hulqum, makoshi zai fita, ran ɗan adam ya zo fita, sai Allah na tuba, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba. Ina, Allah ba zai karɓi wannan tuban ba. Ka tuba kana da lafiyarka, kana da ranka, Kana iya addu'an ma ka tuba, ba sai lokaci ya kure maka ba, rai zai fita makoshi. Wannan wurare guda biyu, ko mutum ya tuba, Allah bai karɓi tuban shi ba. Don haka dole sai mu riƙe wannan. Shine namba ta huɗu, at-tauba. Domin tuba tamhu zunub, tana kankare zunubai gaba ɗaya, wa tutahhiru qalb, kuma ta tsarkake zuciyar bawa. Da ka tuba sai zunubanka Allah ya share su, da ka tuba sai zuciya ta tsarkaka. Allah ba mu ikon tuba. Da mun tuba da mun samu sauƙi wallahi. Dan Allah ya gaya mana, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafara Allah, ku tuba zuwa gare shi, shi Allah ne yawan gafara ne. In mun tuba me zai faru? Yursil sama alaikum midrara, Allah zai sako da ruwa daga sama. Arziki ne tuba, yana jawo arziki da zaman lafiya da annashuwa da kwanciyar hankali. Wa yumdidukum bi amwali, in ba dukiya ma Allah zai kwaro mana dukiyar. Ana ta ihu ba kuɗi ba kuɗi, kuɗin zai zo. Ai an yi zamanin da ake ba da zakka ma ba mai karɓa, zamanin Umar bin Abdulaziz ana neman mai cin zakka babu. Amma yanzu ba wannan unguwar sarki ka zo ita sai an karye wani wallahi, balle kai ta haye da gasa, ko ba haka ba, ko kai ta abin nan kwaru ko wani wuri, nan ma sai an yi kisan kai, nan an yi karaya. Allah ka sa mu dace. To tuban nan da istighfari za a samu yana abin da Qur'ani ya gaya mana. In ƴaƴan ne za a samu, in dukiya ce za a samu, kwanciyar hankali za a samu. Kai wani bawan Allah ba wajen bayan Allah wajen biyar na farko zai ce, ya Imam Hassan al-Basri, ni gani na zo babu dukiya, talauci ya dame ni, me zan yi ne? Yace je ka ta wata istighfari, kana astaghfirullah astaghfirullah, Allah zai azurta ka. Wani ne ce ba mata, ya ce je ka istighfari, Allah zai baka mata. Wani ya ce yana cikin kunce damuwa, ya ce je ka istighfari, Allah zai baka mafita. Kuma suka yi suka samu mafita, mai da Allah yake gaya mana. To mun ƙi ne sai ƴan kaɗan suke yi. Nan ba ta biyar da ke sanya a kyakkyawan mutuwa, suhbatu salihin, zama da mutanen kirki. Duk wanda ka san mutum ne na Allah, kika san wannan biyar Allah ce, ta zama ita ce aboki yake, ya zama shi ne abokinka, yana jawo kyakkyawar mutuwa. Mutanen ƙwarai kana zama da su, as-sahibu salih, mutum na ƙwarai, mace ta ƙwarai, yu'inuk, shi aboki na ƙwarai ya zai taimake ka ko ya taimake ki, ala ta'ati hatta al-maut, akan biyayya ga Allah har zuwa mutuwa. Amma na banza ba ɗauke kai ga inda ake aikata shirme, tun baka aikata kai ma ka fara aikatawa, sai ka mutu akan ma'asi, akan saban Allah, ko akan kafirci, ko akan gafala. Ya rafkar da kai duk da ake samun alkhairi baka gurin. Kana da aboki, jawo shi ku zo majalisi irin wannan da ake karatu, a zauna aji, kai kana da lada da ka jawo shi ma. Amma ba kowa ke haka ba. Ni sai na Abubakar da ya imani da Allah, sai da ya jawo mutane wajen guda shida daga ciki suke cikin ashirin bashirin aljanna, wanda aka musu bishara da aljanna, mutum shida. Sai Usman bin Affan suna ciki, bai bi ladan da ya samu ba. Kai ma ka riƙa jawo bayan Allah wurin aikin alkhairi. To zamantakewa da mutanen kirki, dan adam yakan samu tagomashi mai girma, ya yi kyakkyawan mutuwa. Nan muka karanta ba majalisar zikirin wannan inda ake zama a ambaci Allah, a karanta alkur'ani, ayi sallah, masallatayya, makarantu. Ga wani bawan Allah ya shigo masallacin ya zauna, amma ba abin da ya kawo shi kenan karatu ba. Aka ce an gafarta musu gaba ɗaya. Aka ce ai akwai wanda ya zo shi ba abin da ya kawo shi kenan ba. Aka ce ai duk wanda ya zauna da mutane shi ma ba zai zama shaƙi ba. Zama da su kawai samun rahama Allah ne. Hadisi kuma ya tabbata. Saboda haka zama da mutanen kirki yakan sa mutum ya samu kyakkyawan mutuwa. Abu na shida cikin bakwai, al-iksaru min al-a'mal salihah, mutum ya yawaita ayyuka na alkhairi. Kada ka rena fa fiyo wata ka ɗauka ka ba wani, musamman lokacin da ake zafin nan, wani ka sha ruwan nan, wani kai ma gashi, wani kai ma gashi. Wasu bayan Allah suna wannan dabaran, sai ga Allah ya yarda su. Wani ya baka wata kyauta, ka ji a ran ka ji daɗi, shi kuma Allah zai faranta mai rai. Ranar da ake hargitsi, mutane suke shiga fitina, shi Allah zai fitar da wannan fitina saboda ya faranta wani bawan Allah rai a duniya. Shi ne ma'anar wannan karatun ba. Allah ka ba mu ikon yi yawaita ayyukan alkhairi, ko mun kankanta su mutum ya rena wallahi.
Kasadaqa, misali kamar sadaka, wassala, yin sallah ta farilla da nafila, wa musa'adatun nas, da taimaka al'umma. Wa'annan su ne ayyuka na alkhairi, mutum ya yawaita su to zai samu kyakkyawar makoma, zai mutuwa da ake buƙata ake so. Na ƙarshe, na bakwai, addu'a bi husnul khatima min as-sunnah. Dan adam ya riƙa addu'a Allah ya taimake shi ya kyakkyawan ƙarshe. Allah ya taimake shi kyakkyawan ƙarshe. Ana buƙatar addu'a don sai da taimakon Allah ba. Sai da addu'a. Shi ne abu na bakwai, addu'a. Kullum mu riƙa addu'a. Mu duba addu'ar da annabi yake yi. Shi da Allah ya gafarta mai abin da ya aikata da abin da ya aikata nan gaba. Allah ya gafarta mishi. Amma duk da haka ya zo cikin sunna, kana annabi sallama musamman ya kasance ya kuli yana cewa cikin addu'a sa wanda yake mu ma mu haddace. Za mu ga wa zai haddace zuwa sati mai zuwa, mu ba shi kyautar littafi. Shine Allahumma ya muqallabil qulubi sabbit qalbi ala dinik, a wata riwaya ala ta'atika, wata riwaya ma yake ce Allahumma ya musarrifil qulub sarrif qalbi ala ta'atika ko ala dinika. A wannan riwayar manzon Allah yake cewa Allahumma ya ubangijina, ya Allah, ya muqallabil qulubi, ya mai juya zukata yadda yake so, sabbit qalbi, ya Allah ka tabbata da zuciyata ala dinika, akan addininka, kada in karkace in koma wani abu daban. Bibi manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, shi manzon Allah da kansa yana ya Allah mai juya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Domin zuciya in ji musamman tana yatsun Ar-Rahman Allah. Shi Allah yana da hannu, ya suke wala ban sani ba. Yana juya zuciyar nan yadda ya ga dama, tana haka kawai ta koma wani abu daban. Mutum yana mumini sai ya koma kuma fajiri, kafiri. Mutum yana kafiri kuma ya koma musulmi. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Mutum yana ibada, yana ibada shekara 70, 80, sai da kwana 3 ya mutu kuma sai ya koma arni. Yana ta shekartakarsa, yana kafirinsa shekara aru aru, shekara 70, 80, amma sai ga ya kuma musulunta, ya kuma mumini. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Shi yasa mutum ya yi wannan addu'an kada ya nuna shi wata tsiya ce. In dai har manzon Allah zai yi wannan addu'an, waye ba zai yi ta ba? Allahumma, zan sake mai ta, Allahumma ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinika. Allahumma ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah ne juya zukata yadda yake so, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka ya Allah. Saboda in ya juya ta ba za ta kuma wani abu daban, kuma tana yatsan Allah ne zuciyar kowa, duka zukatanmu shi ke setin su. In bai ga dama sai ya juya ta yadda yake so, sai ga mutum ya koma wani abu daban. Allah ka tsare mu da tsarewarka. To wannan abubuwa guda bakwai kenan ƙarƙashin nan ba zai ta huɗu muke yanzu, wanda suke kyakkyawan cika, wannan kyakkyawan cikawa ne. Bari mu kawo opposite ɗinsu, asbabu su'ul khatima, sai kuma wato dalilan da yake kawo mummunan mutuwa, mutum ya yi mutuwa da ba a so, Allah tsare mu. Na ɗaya, al-israru alal ma'asi, mutum ya doge akan saban Allah, ya ci gaba da yi. Wane ka tuba, ya ce a sai gobe. Wane ka tuba, sai bayan shekara guda. Wane wannan ba daidai ba ne, a muna nan ai hatta ya hadi ne Allah, har sai Allah ya shirye da mu. Dogewa akan saban Allah yana sa mutum ya mummunan mutuwa, zai mutu ga ya mutuwa wanda ba a buƙatar ta. Allah tsare mu. Dalilin ma kan haka yake cewa sun makana aqibatul ladina asa'u su'a an kadzabu bi ayatillah. Yace ƙarshen waɗanda suka saba ma Allah suka yi mummunan aiki shine mummunan makoma, za su yi mutuwa mummuna. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Kenan ci gaba da zunubi ba tare da tuba ba haɗari ne mai girma. Ka ce yau za ka tuba, gobe ne. Na biyu, annifaq, munafinci. Za ga mutum musulmi amma yana da alamomi na munafinci, alamomin ma manya-manya. Daga cikinsu wanda zai kai mutum ya zama kafirce, ke dinga jin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba shiriya ba ce, ta Antoni ma ta fita annabi, ya dinga ji a zan shaka. Wannan ya zama kafiri ba, munafiki ne tsantsa. Musulmi su faɗi, ya dinga farin ciki a ransa, ya ji daɗin haka, gwamma da arna suka kashe musulmi. Wannan ma munafiki ne, babban munafinci kuwa. Dalilin ma irin wannan munafinci babba, Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Masu irin wannan munafinci babba Na zuci suna ƙarƙashin can can ƙarƙashin wuta. Allah ka tsare mu. Munafiki yana can ƙarƙashin wuta. Abu na uku daga cikin abin da yake sa mutum ya mummunan mutuwa, hubbud duniya wal ghafla fil akhirah. Mutum ya so duniya so na inna na, ya bar lahirarsa. Ba ce ka nemi abin nan ba duniya ba, gwargwadon abin zai tsaye ka tsaye da addinin ka, ka iya bautar Allah, kaka je kana roƙo, to ba ka tashi ka nema, babu laifi. Wannan ba laifi ba ne. Amma mutum ya babu duniya kaɗai ya bar lahirarsa, to wani yana sa mutum ya mummuna cikawa. Dalilin ma'ana yake cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, a'a, suna fifita rayuwar duniya akan lahira. Su sun fi son wato duniya fiye da lahira. Allah ka tsare mu. Wannan zai kawo mutum ya shagaltu da duniya. Shagaltuwa da duniya ko yana lalata zuciyar mutum. Abu na huɗu da ke kawo mummunan mutuwa, tarkus sala, shine barin sallah. Mutum ya bar sallah ba mai sallah ba. Kada ka sha dan uwanka ne, a babanka ne, a mamanka ce ba ta sallah, ko babanka ne, kuma ya mutu a ɗauko shi a kawo liman ya mai sallah. Ka ha'inci musulunci da musulmi. Ba haka. Yasa Qur'ani ke cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu shahawat. Yace walakanta sallah nan ma fa tozarta ta ne ba zai yi lokacin da ya kamata ba. Ya ja mai wannan, balle ko wanda zai bar ta gaba ɗaya ba, ya zama kafiri gaba ɗaya. To walakanta sallar nan yana jawo mutum ya mummunan mutuwa. Shi yasa wasu mafi yawa da kake ganin suna azabtuwa a kabarinsu shine wato walakanta sallah. Lokaci to abu na biyar, so so mutum ya yi mummunan aboki. Ba ki da abokiya sai ta banza, ba ka da aboki sai na banza. To wannan fa yana jawo mutum ya samu mummunan mutuwa. Allah ya tsare mu. Dalilin ma'ana a Qur'ani ma yake cewa ya laitani, ya wailati, ya wailati laitani lam attakhiz fulanan khalila. Gobe kiyama mutum yana dama ta banza wanda za ta amfane shi ba. Yana ya wailata, ya kai cansa, laitani, kaico, lam attakiz fulanan khalila, da ma ban riƙi wani aboki ba. Me yasa ma ya zama abokina? A ai can ba wata magana kuwa, ya zama abokin naka tunda a duniya ka yarda abokin ka. Shi yasa an ka ɗauki cinye ita ce kawarka, haka zai Allah ya tada ku mai cinye imani. In ka ce Antoni ne shi ma abokin ka, haka za ku tashi. Yana burge ka duk inda zai je ya kai ka kuyi saban Allah za ka je, duk inda za ka kai ki kuyi saban Allah za ka je. Musulmi ma dan uwanka ba ya kai wannan, balle ko wanda yake ma ba musulmi ba. Kenan mummunan aboki yana jan mutum zuwa ga halaka. Abu na kusa da ƙarshe da za mu tsaya saboda lokaci, az-zulmu, zalunci, wa akali huquqan nas, da cin dukiyoyin mutane. Mutum ba zai gama lafiya ba, za ga ya mummunan mutuwa, ya cuci wani, ya karɓi kuɗin wani, ya hana wani kaza, ya karɓi bashin wani bai bashi ba, ya yi kaza, ya yi kaza, aikin shi kenan kawai. Wallahi kada ya tunanin wani yana dabara, yana wayo, ƙarya yake ko ƙarya take. Cin dukiyar mutane ba gaira ba dalili, zalunci da cin dukiyar mutane. Ya zo cikin sunna musamman yake cewa ittaqu zulma, ku nisanci zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama. Kun ga zalunci dufai ne gobe kiyama, ba ma duhu ne ba, dufai ne gobe kiyama. Na bakwai, wanda shine na ƙarshe za mu tsaya a kai, at-taswif fi tauba. Mutum ya dinga jinkirin tuba, yau zai tuba, a'a sai gobe, sai jibi za ta tuba. Mutum ya ta zunubi, ya ta sa rana zai tuba, za ta tuba, bai tuba ba. Yana cewa ya ƙone su a tubu lahika, ai nan kusa zan tuba, nan kusa zan tuba. Shi ne Qur'ani ke cewa ta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Sai mutuwa ta zo, ya Allah mai da ni duniya in tuba in gyara aiki na. Ina rabbi irji'un, mai dani? Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan wata magana ce kake ba ta da wani amfani, ba magana koma duniya, ai an gaya ma nan gyara gyarawa. So da ka ba za a karɓi wannan tuban nasa ba. Allah muke roƙo ya mana muwafaqa, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ni haƙuri ne karatun ba dan ba ɗaya muke kawai ko idan mun zo za mu ci gaba da lamba ta biyar. Allah muke roƙo kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Abu da faɗa daidai Allah ya tara mu cikin ladan da ku gaba ɗaya. Akwai wata ƴar uwa da take neman miji, tace da Allah kusa ta addu'a Allah ya mata zaɓi. Tana da marayu sun kai wajen guda bakwai. Kun san ba kowa yake auren mace ba da ƴaƴaye da yawa, sai masu imanin gaske. Inda ta bar tambarin nasara ne ko wani mijinta babba ne, to zai zaga ya ce ya zurfa mata asiri, kuma ƙarya yake, shi zai rufa kai shi asiri.
Yawwa, za ka rufa mini ko? Ma ne za ka rufa mishi. To muna fata ku sa ta addu'a, ta tana buƙatar addu'a. Wani ɗan uwa shi ma ɗalibin makaranta, mahaifin shi yana kwance, an sami oxygen. Muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa zama kafara gare shi. Akwai kuma wasu ƴan uwa, yaran Malam Abdullah, da suka shiga cikin wani yanayi, suna harka ta mota wanda wani fitina ta zo. Muna fata Allah ya ba su mafita a cikin wannan al'amari. Allah ka kuɓutar da su, ya Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su. Mu sa su addu'a wa'annan gaba ɗaya, da mu ma bukatun mu na alkhairi kowa da shi Allah ya biya mana. Wanda kuma suka ba da abin da ake ba da duk lokacin da muke karatu don taimaka marasa lafiya da ke asibiti, ina fata Allah ya biya ku. Saboda haka an zaga ko kuma an dan samu abin da aka samu. Nawa aka samu? Na mu dinga gaya mutane. Allah ya samu dace. Abin da aka ba da Allah ya karɓa. Wanda ya rage cikin dukiyar ku Allah ya sa mata albarka. Ko ba yawa mutum ya don Allah. Na 7,700. Da 400 da shi dan kada mu zo ka san rubuta muke. Mu ce Malam Usman ina kuɗin mu. Yawa gwamma ka faɗa daidai. Allah ya sa mu dace. Kula mu Allah ta'ala ya sa mu tuba zuwa gare su, Allah ya yafe mana. Akwai tambaya ne? To, kowa da bukatunsa a cikin mu, ko ba ku da buƙata? Ni ba da shi wallahi. To kowa na shi, to Allah ka biya mana. In ba ku ji Allah ya taimaka na addu'a ni ba. To Allah ya biya mana gaba ɗaya. Kula mu Allah ka yafe mana. Abubuwan da yake da wannan ƙasa, Allah ta'ala ka taimake mu, ka ba mu mafita Allah. Wannan ƙasa take tangal tangal, Allah ka tsira ta. Masu neman rusa mu, Allah kai mana maganin su. Mu dai ba mu da wani ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da waye sai gare ka ya Allah. Wannan jami'a ta mu, wannan masallaci namu, Allah ƙara ɗaukar darajarsa. Allah ta'ala ka taimake mu, taimaka sauran masallacin mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ka yi mana agaji, ka kare mu da kariyar ka ya rabbal alamin. Wayannan Yahuda da Nasara suke neman ƙarshen wannan addini, Allah ta'ala kaka biya buƙatar su. Allah ka mana maganin su, Allah ka kunyata mana su, Allah ka kunyata Yahuda da Nasara, Allah ka daga addinin ka ya rabbal alamin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحمنا كرحمك بنا يا رب العالمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين آمين. آمين.